Salamu alaikum, salamu alaikum. A yau ina so na yi magana akan wani abu da yake faruwa, ko in ce yake trending akan issue na Dangote da 'yan matan shi. Ya wata ce ta fito ta bayyana Dangote ya yi breaking heart nata da a ciki banda yaban shi ba abin da ta yi. Sai kuma daga baya wasu suka fito, ko in ce wata ta fito akan message ɗin Dangote da ya tura mata na cewa bai taɓa soyayya da ita waccan ta farko da ta yi iƙirarin ya karya mata zuciya ba. Ana haka sai kuma again wata ta bayyana hoton Dangote yana gefe, yana kwance daga gefenta, ma'ana ƙafafuwansa suna ta ƙasan wajen ƙafafuwanta. A cikin bidiyon da take nunawa, wani ɓangare na jikin Dangote ya bayyana. Abin da ciwo gaskiya, subhanallah. Ni abin da nake so na yi magana da shi dangane da wannan abun shine, wannan aya ce gare mu, ga dukanmu. Na farko, wane Dangote? Mun riga mun sani shi ne mafi arziki, mafi dukiyar duk wani baƙi da yake duniya a yau. Dangote ya fito daga garin Kano, garin Musulunci, garin da ake da kima da daraja. Ya tashi daga gidan kima da daraja, gidan mutunci, gidan arziki. Sai gashi da yake yana yin wani abu a ɓoye. Kwatsam abin ya bayyana daga hannun wanda ya yi tare da su. Duk sanda mutum ya kasance yana yin abu mara kyau, a kwana a tashi, duk kyawun ayyukan da yake yi, wannan abin yakan iya bayyana, yakan iya bayyana. Duk da mun riga mun san cewa ya dukanmu muna yin abubuwa marasa kyau, to amma su kansu abubuwa marasa kyan suna iya bayyana. Wannan abin kaico ne a ce ga mutum musulmi wanda muna mai zaton alkhairi sosai bisa ayyuka da yake, ya bayyana a kan shi. Sai dai fatanmu Allah ya tsare gaba, don abin da ya faru ya riga ya faru. Jama'a, mu kyautata alaƙarmu da Allah, mu guji abubuwa marasa kyau ko da a bayan idanuwan kowa ne. Saboda abubuwan da muke aikatawa ba mu da tabbas za su bayyana au za su dawwama a ɓoye. Kamar yadda ayyukan alkhairi su ma duk yanda kake yin su a ɓoye, Allah yakan iya bayyana su sai a zamto shaida akan hakan. Allah ya sa mu gane mu gyara. Abubuwa na Dangote na alkhairi suna da yawa, mun riga mun sani. Amma dama zama ba mace akan ya ringa wannan da auren matan yayi. Misali, mu muna da 'yan mata musulmai masu kyawu da kyawun hali, wanda burinsu ba su da buri face su zamto sun kyautata ibadar aure. Ina ma zai samu irin waɗannan ya zauna da su domin ya samu natsuwa. Yana da arzikin da duk inda zai tafi zai iya tafiya da su. Akan ya zauna haka. Yanzu misali inda matarsa ce, matansa ne, wannan abun zai yiwu a bayyana har wani ɓangare na jikin shi ya bayyana? Kuna tunanin in matar shi ce za ta yi haka? Kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma saboda ba matarsa ba ce ba, sannan su kansu matan banza ne, dole a zamto akwai matsala a dangane da haka. Allah ya kyauta, ya tsare.
Dukanmu muna da laifi, muna yin laifi. Ya za a yi mu gyara? Shine abin da za mu duba. Ya za a yi kar mu mutu ya zamto wani sharri namu kuma ya bayyana. Misali a ce, yanzu wannan abun da ya faru bayan rasuwarsa ne. Ka duba. Allah ya kiyaye. Amma a zamanin nan mutum ya yi taka tsantsan, ya yi taka tsantsan sosai da sosai. Saboda ko ina ka shiga waya, ko ina ka shiga wasu na recording ɗinka. Komai kake yi za a iya bayyanawa, a bayyana tsiraicinka, a rushe kimarka da mutuncinka. Ni da fata na wannan ya zamto aya ga shi Dangote ta yanda zai guji waƴannan abubuwan, ya samo mata wanda zai iya zaunawa da su akan ya ringa hulɗa da irin matan nan. Shine mutum mai arziki irin shi wanda abubuwan da yake ci abubuwa ne daban. Kaga kamar akwai wata da take daga cikin wancan 'yan matan nashi take cewa haɗuwarta da Dangote ya sa ta zama vegan. Ma'ana ba ta cin nama da duk wani abu da yake da hulɗa da dabba. Wannan saboda abun da ta haɗu daga shi na daga arziki ne. To ka yi imagine a ce in Dangote zai auri mata ne, Dangote zai iya auren mata huɗu lokaci ɗaya. Amma me yasa baya son yin hakan? Shine abin tambaya. Me yasa? Me yasa ba zai auri wacce za ta riƙe mutuncin shi ba? Wacce duk sanda ya kusance ta lada zai samu, duk sanda ya gan ta lada zai samu, duk sanda ya kyautata mata lada zai samu, duk sanda suka kusanci juna lada zai samu. Me yasa ba zai yi haka ba? Ya kamata ya yi tunani. Shekarun shi zai duba yanzu ya wuce 60, ya wuce 60, ya wuce 60. Muna mai fatan Allah ya sa ya gane, ya gyara, ya fahimta, ya kuma tuba. Abubuwa na alkhairi da yake yi kuma Allah ya sa ya ɗore, sannan ya ƙara mai arziki. Shine fatanmu. Haza wassalam.